Ba sai ya zo ya shiga wata ƙungiya ko ya shiga wata ta'ifa sannan zai zama cikin wanda suka tsira ba. A kowace ta'ifa akwai tsirarru in Allah ya yarda. A kowace ta'ifa daga cikin tsawa'if na musulmai karɓaɓɓu wanda al'umman musulmi suka karɓe su a matsayin cikin jama'atul musulmi, to akwai nagartattu, akwai na banza. Wannan ka'idar tana buƙatar ita ma ta zauna da kyau a cikin ƙwaƙwale. Shine zaka ji kullum muna maganan cewa ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati. Ɗaiɗaiku ake zuwa wa Allah. Kar ka ɗauka an je ranar tashi kyawa za a ce ina ƴan ƙungiya kaza. Da yawa suna samun ishkali cewa to ai wannan kaman kila misali a ce waɗansu suna kafirta wasu sashi, kuma a ce waɗanda suke kafirtawa kuma za a zo a haɗu a zama ɗaya da su. To ai dama ba zai yuyu wanda bai yarda da kai musulmi ba ne ya haɗa kai da kai. So wannan common sense ne, ko ba haka ba? Wanda bai yarda kai musulmi ba ne dole bayan da za a yi haɗa kai da kai, don dama ana magana da'irar musulmai ne. So wanda yake inkarin musuluncin ka, ta yaya zai kusance ka? Ai dama ba zai kusance ka. Dama wannan bai ma taso ba, ko? Saboda haka shi sai dai a yi ƙoƙari a fahimtar da shi kuskuren abin da yake kai. In ya fahimci kuskuren sai ya zo ya haɗu da sauran ‘yan uwansa musulmi. Ina fatan mun fahimci wannan. A'a, wasu wani suna zagin mu, suna zagin mana shehunanmu da sauransu. To ai shi ne abin da za a bari idan aka sami kusancin juna. Ai abin da yake haifar da haka nisantan juna ne, ko? Rashin samun daman tattaunawa ne. Idan da ana tattaunawa akwai fahimtar juna, akwai kusantan juna. Yanzu ku yi wa kanku adalci. Ƙila a nan wajen akwai wanda suke wata aƙida kuma suna da makusanta wanda suke wata aƙida. Ko ba haka ba? Abokai ko ‘yan uwa da sauransu. Ko ba haka ba? Dole akwai, ko? Saboda Allah kuna zagin juna tsakaninku? Saboda Allah kuna zagin aƙidan juna a tsakaninku? Me yasa haka? Saboda ku makusanta ne. Ko ba haka ba? Wannan ai bayyanannen abu ne. Ba wani wanda bai da aboki, ƙila in shi ɗan ɗariƙa ne yana da aboki ɗan izala ko aboki ɗan shi'a. Saboda Allah kai da abokinka ɗan shi'a, wannan makusancin naka da kuke ofis tare, saboda Allah yana iya ɓatanci ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kai a inda kake? Yana yuyuwa yayi? Saboda Allah abokinka in kai ɗan ɗariƙa ne, abokinka ɗan izala yana zagin shehunanka a inda kake? To abin da ake nufi kenan an sami takrib ɗin. Ko wannan abu ne wato wanda baya buƙatan ma abin da ya haifar da wannan zage-zagen fa nufra ne, nisantan juna ne. In aka zo aka kusanci juna, za a fahimci, za a warware da yawa daga abubuwa da ake ganin su da saɓanin yanda suke. Wannan magana tana da tsawo, wato da yawa nisantan juna shi yake haifar da tasawur mummuna. Shine zaka ji sai in an kusanci juna sai ka ce, ah, wani dama haka kake ashe, ka yafe mun. Ko da yawa mutane in suna nesa da juna sai kusanci juna sukan zo su riƙa faɗin wannan, dama haka kake, ka yafe mun, da na zace ka kaza. To kaga ashe abin da ya haifar da haka don ana nisan. Don haka yan uwa, baya wannan matsalar ma dai a taƙaice gaskiya ba matsala ce take bukatan a ta jan mata hujjoji wai sai an kara cewan uhuwar musulunci wajibi ne ba. Ai Allah ne ya riga ya faɗa. Ko? Allah ne ya tabbatar da wilayan muminai akan ƴan uwansu muminai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tabbatar da wannan ƴan uwantan. Ko? Almuslimu akhul muslimi. Saboda haka baka da yadda zaka yi da wannan ka'ida. Ka'ida ce da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ita. Raya ta kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Kuma raya ta shine zai magance dukkan Damuwa. Ba a ce babu saɓani ba, ina son mu gane wannan. Ba wani wanda ya ce babu saɓani tsakanin malamai, ba a saɓani, ba a bambanci, ba a kaza, amma ya zama akwai ladubba na idaran saɓani ɗin, ladubban da ake bi don warware abin da yake faruwa tsakaninmu na saɓani. Mu bar wa malamai tattaunawa, su tattauna cikin ladabi, cikin ƙa'idoji da addini ya aje, wanda su suka sani, su malamai ɗin. To wannan kam aiki ne da muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatan al'ummar musulmi a duk inda suke su rungumi wannan aiki. Aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ɗaurawa dukkan musulmai akan ƴan uwansu musulmi. Ba option ba ne, ba zaɓi ne muke da shi cewa muna musulmi mu yadda da ƴan uwanta da sauran musulmi ko kar mu yadda ba. Lalacewan fitra ce take kai mutum ya ga cewa shi sauran musulmai ba ƴan uwansa ba ne. Lalacewan fitra ne. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon a gyarawa. Mun yi ƙoƙari domin samar da wannan ‘'yan uwanta, wato domin rayata gwargwado mu ba da gudunmuwa mu. Dama aiki ne da malamanmu da magabata suna ta yi.